Sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, ga labaran duniya daga BMR, wato Babbar Murya Rediyo, amma farko sina karanto kanin labaran. Za ku ji cewa Najeriya na cikin ƙasashen yammacin Afirka masu mafi ƙarancin albashi. Ministan tsaro ya umarci sojoji su farmaki 'yan ta'adda ba tare da jiran umarni ba. Atiku ya buƙaci Tinubu ya sanya hannu kan dokar hukumar binciken kuɗaɗe. Andy Burnham, fitacce a siyasar Burtaniya, ya nemi afuwa kan martanin jam'iyyar Labour game da Gaza. Ga cikakkun labaran dalla-dalla tare da ni Abdulrahman Ashabu. Muhawara na ci gaba da ɗaukar zafi a Najeriya bayan gwamnatin tarayya ta sanar da ninka albashin ƙananan sojoji daga ₦50,000 zuwa ₦100,000 a wata. Matakin na zuwa ne yayin da ƙasar ke fuskantar ƙarancin jami'an soji sakamakon murabus da ƙorafe-ƙorafen rashin isasshen albashi da kuma mawuyacin yanayin aiki. Duk da sabon ƙarin, alƙaluma sun nuna cewa albashin ƙananan sojojin Najeriya na ci gaba da kasancewa ƙasa da na wasu ƙasashen yammacin Afirka, inda a Ghana mafi ƙarancin albashin soja ya kai kusan dala 150 a wata, yayin da a Senegal ya kai kusan dala 130. Babban hafsan tsaron Najeriya, Janar Christopher Musa mai ritaya, ya umarci jami'an tsaro da kada su jinkirin ɗaukar mataki kan 'yan bindiga da 'yan ta'adda idan aka tura su aiki. Ya ce duk jami'in da ya ƙi farmakar 'yan ta'adda da hujjar jiran umarni, za a ɗauke shi a matsayin mai haɗa kai da masu aikata laifin. Janar Musa ya bayyana hakan ne a Sokoto yayin ƙaddamar da motocin aikin tsaro guda 62 da gwamnatin jihar ta siya domin ƙarfafa yaƙi da matsalolin tsaro. Tsohon mataimakin shugaban Najeriya Atiku Abubakar ya buƙaci shugaba Bola Ahmed Tinubu ya sanya hannu kan dokar hukumar binciken kuɗaɗen gwamnati ta tarayya ko kuma ya yi murabus. Atiku ya ce jinkirin da shugaban ƙasar ke yi wajen yanke hukunci kan ƙudurin ya saɓa wa tanadin kundin tsarin mulki, wanda ya wajabta wa shugaban ƙasa ya amince ko ya ƙi amincewa da ƙudurin cikin kwana 30 bayan isarsa. Ya ce dokar za ta ƙarfafa sa ido kan kashe kuɗaɗen gwamnati da kuma inganta gaskiya da riƙon amana. An samu hayaniya a Majalisar Wakilan Najeriya bayan wata muhawara kan ƙudurin da ke neman a gayyaci shugaba Bola Tinubu domin ya yi bayani kan zargin rashin sakin kuɗaɗen ayyukan mazaɓu. Sai dai kakakin majalisar Tajudeen Abbas ya yi watsi da batun gayyatar shugaban ƙasar, yana mai cewa baya cikin ainihin ƙudurin da aka gabatar. Hukumar EFCC ta gurfanar da tsohon manajan daraktan matatar mai ta Fatakwal Ahmed Dukku a babbar kotun tarayya da ke Abuja kan tuhume-tuhume 12 da suka shafi zargin wankin kuɗi. Dukku ya musanta zarge-zargen yayin da kotu ta bashi beli kan kuɗi naira miliyan 150 tare da sharaɗa, sannan ta ɗage ci gaba da sauraron shari'ar zuwa ranakun 12 zuwa 14 ga watan Oktoba shekarar nan. Kwamitin Majalisar Dattawa mai kula da ci gaban yankuna ya fara bincike kan yadda hukumar raya Arewa maso Yamma ke gudanar da ayyukanta. Kwamitin ya nuna damuwa kan kashe naira miliyan 943 wajen biyan alawus ga mambobin kwamitin gudanarwa, yana mai cewa hakan bai dace da manufar ci gaban yankin ba. Sai dai shugaban hukumar Abdullahi Lawal ya ce an kashe kuɗin ne bisa tanadin dokar kafa hukumar. Rundunar sojin Najeriya ta ce ta kama wata mace 'yar ƙasar Chadi mai suna Rachel Samuel mai shekaru 48 da ake zargi da kaiwa mayaƙan Boko Haram miyagun ƙwayoyi da giya. Sanarwar rundunar ta ce an kama matar ne bayan samun bayanan sirri tare da ƙwace buhunan tabar wiwi, giya da sauran kayayyakin da ake zargin tana kaiwa 'yan ta'addan da ke yankin tafkin Chadi. Gwamnan jihar Rivers Siminalayi Fubara ya gabatar da ƙudurin kasafin kuɗin shekara ta 2026 na naira tiriliyan 1.944 ga Majalisar Dokokin Jihar. Kasafin, wanda aka yi wa take kasafin juriya domin ci gaba, ya mayar da hankali kan ayyukan more rayuwa, ilimi, lafiya da bunƙasa tattalin arziki. Wannan ne karo na farko da gwamnan ya gabatar da kasafin kuɗi a gaban majalisar bayan sasanta rikicin siyasar da ya daɗe yana addabar jihar. Labaran dai na zuwa muku ne daga nan BMR Hausa, wato Babbar Murya Rediyo.
Za ku iya bibiyar mu kai tsaye ta dandalin Zino ko kuma Radio Garden ko kuma a kafafen YouTube, Instagram, Facebook har ma da Twitter a BMR Hausa. Yanzu kuma sai labaran ƙetare. Magajin garin Manchester kuma ɗaya daga cikin fitattun 'yan siyasar Birtaniya, Andy Burnham, ya nemi afuwa kan yadda jam'iyyar Labour ta fara mayar da martani game da yaƙin Gaza. Ya ce jam'iyyar ta yi kuskure a matakin farko da ta ɗauka, yana mai ƙara da cewa idan ya zama Prime Minister zai ɗauki mataki mai tsauri kan rikicin fiye da gwamnatin yanzu. Hukumomin Nicaragua sun soke lasisin lauyoyi fiye da 2,000 ba tare da bayyana dalilin yin hakan ba. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce matakin zai ƙara tauye damar jama'a na samun kariyar shari'a a ƙasar da shugaba Daniel Ortega da mataimakiyarsa Rosario Murillo ke jagoranta. Sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio ya gayyaci ministoci daga ƙasashe sama da 60 zuwa wani taron koli da za a gudanar a Washington a mako mai zuwa. Taron zai tattauna batun da Amurka ta bayyana a matsayin sake ƙarfafuwar masu tsatsauran ra'ayi a duniya. Sai dai wasu masu sukar matakin sun ce gwamnatin Amurka na ƙara nuna girman barazanar da waɗannan ƙungiyoyi ke haifarwa fiye da yadda take a zahiri. Da wannan labarin muka kawo ƙarshen labaran namu na wannan lokaci. Da fatan za ku ci gaba da kasancewa da BMR Hausa, wato babbar murya rediyo, domin samun labarai masu ilmantarwa, ƙayatarwa har ma da shirye-shirye masu gamsarwa. Mu kasance lafiya.